Alhadisi sabi wal ishiruna, hadisi na 27, fi fadalil fuqara, a cikin falalan talakawa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, qumtu ala babil janna, na tsaya ƙofar aljanna, fakana ammatu man da kala hal masakin, sai ya kasance mafi waɗanda za su shiga cikinta talakawa ne, wa ashabul jaddi, ma'abota dukiya, mahabusuna, an tsare su, gaira anna ashaban nari, sai dai ma'abota wuta, qad umira bihim ilan nari, an musu umarni da su shiga wuta. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari wa Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisi samini wal ishiruna, hadisi na 28, fil wasiyati bin nisa'i, a cikin wasiya ga mata. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma taraktu ba'di fitnatan, ban bar wata fitina a bayata ba, hiya adurru ala rijali, wacce tafi tsananin cutarwa ga maza, minan nisa'i, kamar mata. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Al hadisi tasi wal ishiruna, hadisi na 29, fi fadlil masajid, a cikin falalan masallatayya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, mafi soyuwar gari a wajen Allah shine masallatan garin. Wa abgadul biladi ila Allahi aswaquha, mafi kyaman wurare a wajen Allah shine kasuwannin garin. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi.